Barkanku da zuwa tashar Alkhairat TV, da fatan za ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa da like.
Wata matashiya ta fusata inda ta yi zazzaga a kan halin ko-in-kula da manyan Najeriya suka yi game da binciken da Honorable Gudaji Kazaure ya yi a kan gwamnan Babban Bankin Najeriya kan badakalar satan tiriliyoyin kuɗaɗen Najeriya da ya yi, inda shi kansa Janaral Muhammadu Buhari har yanzu ya yi shiru, ya ƙi ya kirawo Honorable Gudaji Kazaure ya zo ya masa bayani akan wannan bincike da ya yi. Ku biyo mu a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka don jin yacce wannan matashiya ta yi wannan zazzaga. Bayan ta gama wannan bayani nata, mu biyo ta da taliki akan haka. A yi saurari lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, maganan Honorable Gudaji Kazaure fa abin a duba ne. Abin mamaki, imagine, ya za a ce sun je sun yi gana da Buhari, magana ta sirri, kuma Buhari ya san duk abin da ya zo mishi da shi akan kuɗaɗen al'umma, ana bin su ta gurɓataccen hanya da shi. Sannan ya ce ya ɗauka amana ya bashi, yana son duk wasu abubuwa da aka je aka yi akan kuɗin, yana son ya zo ya ji feedback. Imagine, ya zo yana son ya je ya ga Buhari, an hana shi ya je ya ga Buhari. To ni abin da ke ban mamaki, ya kamata shi Baba Buharin da ya ga bai gan shi ba, shi ma ya neme shi. Wannan abin a duba ne. Kuma sannan a cikin manyan mutanen nan ba wanda ya zo ya yi supporting din shi. Mutumin nan ya fito gidan TV, ya fito gidan rediyo, ya yi magana akan abin da ke faruwa. Tun mutane ba su sani ba har mutane suka zo suka sani. Ya kamata a ce a cikin shugabanninmu akwai wanda za su yi supporting din shi akan haka, amma har yanzu shiru kake ji. Kuma shi shugaban ƙasan ma bai neme shi ba. Wannan abun mamaki ne, ya kamata.
To alhamdulillahi ‘yan uwa, an ji bayanin da wannan baiwar Allah ta yi. Magana ta gaskiya ‘yan uwa, bayan maganganun da wannan baiwar Allah ta yi yana kan hanya. Kada a manta fa, Honorable Gudaji ba fa naira miliyan yake tuhumar shi gwamnan Babban Bankin Najeriya da ɗauka ba, ba biliyan yake tuhumar da yasa da ɗauka ba. A fa binciken da Honorable Gudaji Kazaure ya yi ba, tiriliyoyin kuɗi yake zarge, yake binciko cewa shi wannan mutum ya sata na Najeriya. A duba halin da Najeriya take ciki, shinkafa buhu ɗaya yanzu wajen naira 40,000, ta kai wajen naira 40,000 ake siye fa. A saɓanin can baya da shinkafa buhu ɗaya bai fi 8,000 ba. Yanzu ga shi Honorable Gudaji Kazaure ya fito, magana ta yaɗa duniya, duk social media an ji abin zargin da ake yi. Shi fa wannan bawan Allah fa ya fi Najeriya kuɗi. Kuɗin da ake tuhumarsa da shi ya sata ya fi ƙarfin bajet ɗin kuɗin da Najeriya take yi a shekara. Kuma Buhari shi ma ya yi shiru. Ya kamata a ce Buhari ya fito ya yi magana kai, ko da Honorable Gudaji baya kan gaskiya, kamata ya Buhari ya fito ya bayyana magana akan haka. Tunda magana ce akan haƙƙin al'umma, haƙƙin 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa suna cikin wani hali, za ka samu mutum a rana yayi wani a rana ya yi sa'ar duniya ya ci abinci sau ɗaya a rana a Najeriya, ana cikin yunwa. Kamata ya yi Janar Buhari, tunda maganan nan ta yaɗu duniya, ba zai yiwu a ce President Buhari bai ji abin nan da wannan bawan Allah na Honorable Gudaji ya gudanar na bincike a kai ba. Ya kamata a fito a yi wa 'yan ƙasa bayani, sannan ya ƙara zurfafa bincike tare da shi Honorable Gudajin a gano gaskiya. Najeriya ta ci bashishshika da yawa, bashin da Najeriya, kuɗaɗen da Honorable Gudaji yake zargin mutumin nan ya sata ya fi ƙarfin bashin da Najeriya ta ci. Idan ta tabbata wannan mutumin ya saci wannan kuɗaɗen, idan aka matse shi ya fito da kuɗaɗen nan, Najeriya za ta bi da iya kuɗin nan da aka sata, Najeriya za ta iya biya, za ta biya bashin da ake cin binta gaba ɗaya, sannan a samu kuɗin da za a yi al'umma ayyukan da al'umma za su fita da wannan daga wannan ƙangi na talauci da halin matsin rayuwa da ake ciki. Kaga bai kamata a yi shiru ba, kuma sannan ragowar manyan Najeriya sun yi shiru, sun bar har Honorable Gudaji Kazaure shi kaɗai yake kiɗansa yake rawansa. Ai ya kamata a ce an yi wani abu.
Kawai mu dai fatan mu, Allah ya zaɓa, Allah ya ba mu shugabanni na gari wa'anda su suke son mu ma ba mu muke son su ba. Duk wanda zai zama alkhairi a gare mu, Allah ya ba. Sai an jima, Allah ya sada mu da alherinsa, amin.